Hukumar ta dakatar da wani Ibrahim Adamu wanda yake principal registrar ne, an dakatar da shi ba tare da biyansa albashi ba har sai na tsawon watanni 6. Sannan za a jinkirta yi masa promotion bayan an tabbatar da cewa ya yi amfani da kalaman cin zarafi da ɓatanci da kuma yunƙurin gwada ƙarfi a kan shugabansa na wurin aiki. Wani kuma shi wani mai gida Lawan, wanda shi ma principal registrar ne daga sashen Shari'a Court of Appeal, an same shi ne da karɓar cin hanci ta hanyar yin ƙarya. Wannan hukuma, bayan yarda da bayanin da kwamitin bincike na JPCC, sai aka ɗauki matakin rage masa matakin albashi daga na 13 zuwa na 12. Sannan aka dakatar da shi na tsawon watanni 6 ba tare da albashi ba nan take. Shi kuma akwai babban alkalin kotun shari'a, wato Alkali Ibrahim Mansur, wanda aka miƙa masa takardar gargaɗi bayan hujjoji sun tabbata cewa ya yi kalamai marasa daɗi ga wani da yake da shari'a a gabansa. Jama'a, assalamu alaikum. Hukumar kula da ma'aikatan kotu ta jihar Kano, a taronta na 80 wanda aka gudanar a ranar 22 ga watan Afrilu shekara ta 2025, ta ɗauki matakin ladabtarwa cikin shirinta na dawo da kima da darajar da wannan ɓangare na shari'a yake da shi a idanun duniya. Hukumar ta ɗauki shawarwarin bincike da kwamitin ladabtarwa, wato Judiciary Public Complaint Committee, ya aika mata, sannan daga bisani hukumar ta zartar da dakatar da waɗansu rajistarorin kotu guda biyu, sannan aka miƙa takardar gargaɗi da jan kunne ga waɗansu manyan alƙalan kotun shari'a guda biyu. A ƙari kan takunkumi da hukumar ta sanyawa waɗannan ma'aikata, hukumar ta kuma yi amfani da wannan dama domin aika saƙo ga dukkanin ma'aikatan kotu da ke faɗin jihar Kano cewa duk ma'aikacin da aka same shi da karɓar cin hanci ko kuma rashawa, to za a umarce shi ne da yin ritayar dole. Hukumar ta dakatar da wani Ibrahim Adamu wanda yake principal registrar ne, an dakatar da shi ba tare da biyansa albashi ba har sai na tsawon watanni 6. Sannan za a jinkirta yi masa promotion bayan an tabbatar da cewa ya yi amfani da kalaman cin zarafi da ɓatanci da kuma yunƙurin gwada ƙarfi a kan shugabansa na wurin aiki, wanda kuma hakan laifi ne kuma ya saba da dokokin aiki na kundin tsarin tafiyar da aiki na jihar Kano da kuma ƙa'idojin aikin kotu. Ganin cewa wannan shine karo na biyu da shi Ibrahim Adamu yana bayyana a gaban kwamitin bincike da laifi ma'aikacin makamanci da laifi makamancin irin wannan, kuma an ba shi takardun gargaɗi da dama a baya, ya sanya wannan hukuma ta ɗauki matakin da ta ɗauka na ladabtarwa a kansa don aiwatar da takunkumi na shari'a. Akwai kuma shi wani mai gida Lawan, wanda shi ma principal registrar ne daga sashen Shari'a Court of Appeal, an same shi ne da karɓar cin hanci ta hanyar yin ƙarya. Wannan hukuma, bayan yarda da bayanin da kwamitin bincike na JPCC, sai aka ɗauki matakin rage masa matakin albashi daga na 13 zuwa na 12. Sannan aka dakatar da shi na tsawon watanni 6 ba tare da albashi ba nan take. Shi kuma akwai babban alkalin kotun shari'a, wato Alkali Ibrahim Mansur, wanda aka miƙa masa takardar gargaɗi bayan hujjoji sun tabbata cewa ya yi kalamai marasa daɗi ga wani da yake da shari'a a gabansa. Hukumar na tunasar da dukkanin ma'aikatan kotu da cewa su zamanto masu tsare mutunci da ƙimar da waɗanda suke da wata mu'amala a gaban su ke da shi. Shi kuma akwai babban alkali, wato Nasiru Ahmad, wanda aka miƙa wa takardar gargaɗi. Hukumar ta same shi ne da laifin yin umarni da garkame wani da ke shari'a gabansa saboda ra'ayin ƙashin kansa ba na shari'a ba. Hukumar ta nanata cewa dole ne kowane alkali ya yi amfani da iya ikon da dokoki suka bashi cikin gaskiya da riƙon amana don kiyayewa tare da samun ƙwarin gwiwar jama'a a ɓangaren shari'a. Hukumar Kula da ma'aikatan kotu ta jihar Kano, wato Judicial Service Commission, a tsaye take akan ƙudurinta na yaƙar cin hanci da karɓar rashawa a wannan ɓangare. Haka kuma tana tsaye akan manufofinta na yaƙi da rashin gaskiya. Daga ƙarshe, hukumar ta JSC na tunatar da dukkanin jami'an shari'a da ma'aikatan kotu da su gudanar da kansu ta hanyar nuna ɗa'a da girmamawa kamar yadda mutanen Kano suka ba su amana. Na gode, Baba Jibo Ibrahim, kakakin kotunan jihar Kano.